يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك اضرعي. يا نفس إن لم
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Masu ganinmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri na Manzan Rahama sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin darasinmu na 9 za mu bayani akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. Wannan ƙalubale ne ga duk wanda yake da iyali, dukkaninmu ƙalubale ne gare mu mu kwatanta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗabbaƙa ayar da Allah ta'ala faɗa cikin suratul Nisa aya ta 19, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wato ku yi zamantakewa da su da sanannen abu a shari'a da al'ada mai kyau. Domin ma'aruf kalimatun jami'atun li kulli fi'ilin wa qawlin wa khuluqin nabil. Ita kalmar ma'aruf a nan ta tattaro dukkan wata kalma ce da tattaro dukkan wani aiki ko faɗa ko wani hali mai kyau wanda ake yaban mai shi. Da kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alherinku shine mafi alheri ga iyalansa, to ni ne mafi alheri ga iyalaina. Da haka za mu ji ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da mata masu yawa haka, kuma kowace ana kula da abin nan ɗin da haƙƙinta, kuma kowace ana ba ta haƙƙinta yadda ya kamata. Waɗannan mata duk da yake dai ba su zauna gaba ɗaya a lokaci guda ba, akwai Khadija, akwai Aisha, akwai Hafsa, akwai Sauda, akwai Zainab, akwai Zainab, akwai Ummu Salama, akwai Ummu Habiba, akwai Maimuna, akwai Juwariya, akwai Safiya. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya rayu da su. Duk da yake Khadija ita kaɗai aka rayu da ita tsawon shekara 25, ita kuma Zainab bintu Khuzaima duka duka wata 2 ta yi. To za mu kalli waɗannan mata guda 9, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su, kuma yaya dukkansu suka samu haƙoƙinsu yadda ya kamata. Mu fara ɗaukan haƙƙi na farko na yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa shine ba su lokaci. Za mu yi mamaki yadda mai mata 9 kowace za ta gamsu an ba ta lokaci. Yanzu mai mace ɗaya ma kuka take, ba lokaci, ba lokaci, ba lokaci. Babban abin da ya fi damun mata a duniya shine ya zama suna da miji amma mijin bai da lokacinsu. An ƙara lokaci a wajen aiki, an ƙara lokaci a wajen hira, an ƙarar da lokaci a wajen tafiye-tafiye. Mace tana da miji amma ba shi da lokacinta. Wani kuma ya je ya dawo, in ya gaji ya dawo kuma shikenan sai ya tafiya sai ya kwanciyarsa. Ko kuma in ya dawo sai ya ɗauko waya ko ya ɗauko remote control ya buɗe talabishin, sai ya ga labarai, sai ya ga fina-finai, sai ya ga kaza. Yana da lokacin da zai iya kallon labarai awa 1, yana da lokacin da zai kalli fim awa 2 na China ko na India ko na Hausa ko na America ko na waye, awa 1 ko 2, amma bai da lokacin da zai ce wa matarsa ga awa 1 mai hira. To za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan abin da matanmu suke kuka da shi a wannan zamani na cewa ba sa samun cikakken lokacinmu, ba ma ba su lokaci mai hira, muna da saurin siƙewa, muna kasa haƙuri, ba ma ba su lokaci su faɗi ra'ayinsu, ba ma ba su lokaci mu tattauna da su, mu ji shawarwarinsu, mu ji damuwarsu, mu ji kai ƙararsu, mu ji matsalolinsu, mu tattauna, Mu ga yadda za a ware matsala, sai mace ta kunshe matsaloli suna damunta, ta rasa inda za ta fesar da su, ta rasa inda za ta faɗe su, ta rasa inda za ta yi bayani a saurare ta. Mijinta ma da ta fara bayani su ce da Allah ya isa haka, ina ba ni da lokaci. Mafi yawan mu haka muke wa mata. To yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da waɗannan mata guda tara, dukkaninsu kuma kowace ta samu lokaci? Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya yi sallar asuba yakan zauna a inda ya yi sallah ɗin nan, mutane su kewaye shi har sai rana ta fito. To ya gama da wannan ɓangaren kenan. Zai yi sallar asuba, an fara mana da lissafin rayuwar annabi daga farkawa bacci. Zai tafi masallaci ya yi sallar asuba, wannan haƙƙi ne na Allah. Idan ya yi sallar asuba zai zauna a inda yake, ko ya ta'alim ya karantar da su, ko ya ba da wani darasi, ko ya ci gaba da zikiri da ambaton Allah har sai rana ta fito, ya yi sallah raka'a biyu. To daga nan kuma ya ce sai ya shiga wajen matansa ɗaya bayan ɗaya. Ba fa matansa su zo inda yake ba, sai ya bi kowace gidanta ɗaya bayan ɗaya, ya je ya musu sallama, ya musu addu'a. In kuma wata tana da wata matsala to sai a saurare ta, in kuma babu sai a tafi ɗakin wacce take kuma ita ce mai ranar. Wato wannan hikima ina mamakin yadda za mu iya aiwatar da ita. Mu a matsayinmu na masu gida yadda muke yi shine, kuma ba haka ne sunna ba. Samun guri muke mu zauna ko mu samu inda za mu tsaya, matanmu ne za su zo su gaishe mu, matanmu ne za su zo su yi mana sallama, matanmu ne za su zo su ziyarce mu. Amma shi annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake bin su ɗaki ɗaki yake gaisawa da su. Wannan a ce gafarta malam, kai za ka tashi da safe ka bi matanka ɗaki ɗaki, da kwana an tashi lafiya, kin tashi lafiya, ba ki da wata larura, ba ki da wata matsala, ba abin da yake damunki, shikenan to Allah ya miki albarka. Ya tafi ɗakin ta biyu in biyu ne, ya tafi ɗakin ta uku in uku ne, ya tafi ɗakin ta huɗu in su huɗu ne, in kuma ɗaya ce shikenan ita ma an ba ta haƙƙinta an je ɗakinta. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, shi yake bin matan ɗakunan su yake gaisawa da su. Mu kuma muke kamewa, mutum ya sha kunu ya ɓata rai a dinga zuwa ana gaishe shi. Wani ma sai ya ƙi amsawa kawai sai a ciki. Gashi ta zubar da haƙƙinta na ka zo ka gaishe ta, ka zo ka ji lafiyarta, domin ai kai ne shugaba, kai aka ɗora wa nauyinta, to kuma dan me za ta zo ta gaishe ka? Amma mun riga mun saba, gani muke ma yanzu juya wannan al'adar zai wahala, kuma gaskiya ba zai wahala ba in muka daure cewa kawai mu yi yadda annabi yake yi. In mun tashi mu je mu gaisa da matanmu, ka yi sallah asuba, ka yi azkar ɗinka, ka yi addu'o'inka, ka yi karatun ƙur'ani, ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa matanka, ka yi wa iyayenka, ka yi wa 'ya'yanka, ka yi wa al'umma musulmi baki ɗaya, sai ka wuce ka je kuma ka shiga ɗakin ta ka ji yaya ta tashi, ba ta da wata matsala. Amma ka ga mu akasin abin da annabi yake yi mu muke yi, mu kamewa muke yi, mu sha kunu, ɓata rai, mu zauna a zana mai gida an tashi lafiya, na lafiya lau, an farka lafiya lafiya. Wani ma ko kallonta ba zai ba, yana amsawa a ciki, in ma mun amsa ɗin kenan. To wannan ɗabi'a gaskiya dole mu yaƙe ta domin ba mai kyau ba ce. Kuma mu yi ƙoƙari mu dinga ɗabbaka wannan sunna har ta zame mana al'ada, mu juya cewa yanzu mata ta ce iye to ai kai ga mai gida ko Alhaji ko malam ko honorable ko excellency ko sheik ko waye, ai da ni nake zuwa nake gaishe ka, kuma mai martaba sarki ya na ka zo ka gaishe ni yau. Yace haka annabi yake yi. Kin san ko duk martaba ta dai ƙarƙashin bata kai ta annabi ba. In malami ne kai duk malantarka bata kai ta annabi ba. In sarki ne kai duk sarautarka bata kai ta annabi ba. In kai wani babban mutum ne duk girman ka bai kai na annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma annabi ya gamsu cewa ya je ya gaisa da matansa. Allahu akbar. Ahlus sunna ga fa sunna nan, ga sunna dangane ga zamantakewa da iyali, ga kuma sunna yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, wanda wannan hadisi wato yana nuna mana yadda wato annabi sallallahu alaihi wasallam yake wannan. To ya ce haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. A Nana Aisha kuma take gaya mana to me zai faru wannan da safe kenan. Haka nan idan ƙarshen rana ta yi, yamma ta yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma in ya dawo daga sallar la'asar, nan ma zai bi ɗaki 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 ya je ya gaggaisa da matansa. Kun ga wancan da safe ne, da safe abin da yake yi zai je wa kowace sallama ya ji ta wayi gari lafiya. Ai ko a hadisin if Nana Aisha ta faɗi wannan, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan zo ya gaisa da mu, a ta ce amma ni da yake na samu matsala sai in ga ya shigo kawai sai ce kai fatikum, bai saba tsayawa ya saki jiki mai hira ko ya faffaɗi maganganu da sauransu ba. Ta nan ta gano cewa gari ba lafiya. To kun ga da bayan la'asar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi sallar la'asar nan ma zai shiga wajen matansa. A wannan shigar ta la'asar ta bambanta da shigar da yake yi ta safiya. Ita shigar la'asar in yayi yakan ɗan zauna, ya matsa kusa da matar ya zauna. Wato abin da ake nufi da yadnu min ihdahunna shine at-taqabidu wal mubashira min ghairi jima. Kowace zai je kusa da ita ya mata kiss, sannan kuma ya rungume ta, amma babu saduwa. Malam Ibn Hajar Asqalani a cikin littafinsa Fathul Bari, a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 379 yake cewa wannan shiga da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wajen iyalansa a farkon rana, ita wannan sallama yake yi musu addu'a kawai. Wacce yake shiga kuma a ƙarshen rana, ita kuma yana yin abu uku ne: julusun, wasti'inasun wa muhadasa. A nan kuma zai zauna ne da su, ya kwanta musu da hankali kuma a hira. To kun ga shiga biyu kenan, zai je da safe, zai kuma je da yamma. Wato kowace mace tana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau biyu. To ina masu ce mana wai in kana da mace fiye da ɗaya wacce ba ɗakin ba girkinta ba, ba ranar ta ba, wai ba za a je a gaisa da ita ba, wai ko hula ma za ka ɗauka ko za ka ɗauki riga ko wani saƙo, sai dai wai ka tsaya a ƙofar gidan kawai, ƙofar ɗakin kai haka ka kalli waje, ka miƙa hannunka ciki ka ce da Allah miƙo min kaza, kana kallon nan ga ɗakin a bayanka, wai sai ka ce miƙo min kaza. Wa ya faɗa? A ina ka gani? In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam za a yi koyi da shi, shi yasa na gaya muku na ce dole mu kalli rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsanake, mu kalli yadda yake gudanar da ita, don ita ce rayuwar da Allah iya da kowane musulmi ya kwafa. Yanzu muna kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabin Allah, manzon Allah, badaɗayin Allah, kuma miji. Saboda haka duk wanda yake jin shi mai gida ne, mai iyalai ne, dole ne ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan wato mu'amala, ko ya kalli irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake mu'amala a wannan babi, shi ma ya yadda Malam Ibn Hajar Asqalani ya faɗa cewa wannan shigowa da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wajen iyalansa a ɓangare na biyu ko na yammaci, yana shiga ne don abu uku: ya zauna tare da su, ya kwanta musu da hankali, kuma ya hira da su. Hanna na Aisha Allah ya ƙara mata yarda tana faɗa a wani hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito, kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Abi Dawud mai lamba ta 1852, yake cewa ta ce babu wata rana daga cikin ranaku face manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zagaya iyalansa, kuma yakan matso kusa ko da wacce, sannan kuma ya ta zagayawa haka har sai ya je wajen wacce ita ce take da kwana ko take da rana a wannan lokaci. Da kun ga wannan shine sharhi game da wancan hadisi na biyu wanda Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda take ƙara fayyace mana abin da yake faruwa. Yace tace yana yin haka ne domin ya kwantar musu da hankali, ya daɗaɗa musu zuciya, domin ya zama in ba haka ba za a samu tsawon lokaci wata kafin a zagayo kwananta ko a zagayo ranarta. Amma sai zama kowace za tana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rana aƙalla sau biyu zuwa sau uku. Da haka sai zama iyalansa ba sa rasa shi a waɗannan lokuta guda biyu ko lokuta guda uku. Wanda wannan shine abin da ya kamata a ce masu iyalai da yawa ko waɗanda suke da iyali ya zama. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba wa matansa lokaci su ma su fayi magana, ba wai ya zauna yana ba su umarnin yi ko umarnin bari kawai ba shine alaka tsakanin miji da mata ba. Akwai alaka ta hira, akwai alaka ta tattaunawa, akwai alaka ta shawara, akwai alaka ta kawo damuwa, tana da damuwa ta faɗa ka ji, Akwai alaƙa ta yanke uzuri, akwai alaƙa ta ban fahimta ba ko ban gane ba, ko ina neman ƙarin bayani, ko kuma ina neman sharhi akan kaza kaza da ya faru. Ku tattauna, ko kai ne baka fahimta ba, saboda tafiya aure doguwa ce, kuma dole za a samu rigima, kuma dole za a samu matsaloli. Ba annabi da annabiya ba ne, tunda ba kuma mala'ika ba ne. Saboda haka dole akwai tawaya a jikin ɗan adam, komai imaninsa, komai malantarsa, komai kirkinsa yana da tawaya. Haka komai malanta mace, komai kirsinta, komai ustazancinta tana da tawaya. Saboda haka dole ne zama sai ana fahimtar juna, ana warware matsala ta hanyar tattaunawa kuma da sauraron juna. Ba abin da mace take so a duniya irin in tana magana ka tsaya ka saurare ta. Bayan ka saurare ta tsaf, saboda su maganar su tana da tsawo, mu ko ba ma son magana mai tsawo. Sai ka ji mutum yana to da Allah ya isa haka, da Allah ya yanke haka, ba ni da lokaci, da Allah sauri nake yi. Ita kuma tana sa a bata lokaci ta bi abin daki daki, ta fitar da abin da ke tafirzar, ta huce, ta amayar da abin da ke damunta. Mu kuma ba mu da lokacin da za mu ba mace mai tsawo da za ta iya amayar da wannan. Yanzu ku duba hadisin Abu Zar, yadda za ku gane haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauraron iyalinsa. Nana Aisha ce za ta ba Annabi labarin Abu Zar da Ummu Zar. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya tsaya ya saurara. Labari ne mai tsawo akan labarin mata guda 11 da mazansu guda 11, da matan suka haɗu kowace ta ce za ta bayyana sirrin mijinta, ba za ta ɓoye ba. Annabi bai katse ta ba, ta gama labarin ta kaf, sai da aka zo ƙarshe sannan Annabi ya sharhi ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Saboda kaga kawai sai Annabi ya sharhi a ƙarshen kissar, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. To kun ga a nan wato Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da matanmu suke kuka da shi yanzu, to shi kuma wannan abin shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ba matansa, shine lokaci da sauraron su da kuma wato sanin yanayin da suke ciki, ko akwai wata buƙata, ko a saurare su ko babu. Sannan kuma lokaci na uku kuma da matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suke samu shine lokacin in dare yayi, zai tara su kuma a ɗakin wacce take da kwana a ranar. A nan za a hira, a nan za a tattauna, a nan za a yi kaza. In an gama ko ce sai a sallame ta, sai ta koma ɓangarenta, in ya so kuma sai a bar shi tare da wacce take da ranar. Kun ga kenan aƙalla matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna samun lokacin sa sau uku. Suna samun lokaci sau uku. To kun ga ashe kenan wato dole mu nazari mu ga to ya za mu yi. Ni da nake misali kana da mata biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya kake da ita, wannan mu'amalar da ya kamata mu gyara ta. Mu'amalar bawa mace lokaci da mu'amalar sauraron mace da kuma mu'amalar da ya kamata a ce in gari ya waye, waye zai je ya gaishe da wani, waye zai je ya ji lafiyar wani, waye zai je ya ji ɗayan in ya tashi lafiya ko yana da wata buƙata ko yana da wata damuwa. Tsakanin miji da mata waye zai je ya duba lafiyar wani? Mu za mu jira a ɗaki ko a falo ko a turaka matarka ta zo ta gaishe ka ta ji halin da kake ciki, ko kwa kai ne za ka tashi ka je ɗakinta ka tambaye ta halin da take ciki? Waye daga ciki zai wannan? To mu a al'ada mu ne muke kamewa, muke hamshaƙewa, mu jira matanmu su zo su gaishe mu, mu jira matanmu su zo su wato tambaye mu mun tashi lafiya. Amma shi Annabi akasin haka, shi yake bin su ya je ya tunda shi ne Allah ya ɗora amanar su, shi yake bin ɗakunan su ya je a farkon rana, wato bayan an yi sallah asuba, an yi azkar, rana ta fito, yakan zagaya su ya je. A nan abu biyu yake yi, kamar da Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya faɗa, shine ya gaishe su, assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah, an tashi lafiya, alhamdulillah, ba wata matsala, to Allah ya miki albarka, Allah kaza ka ya mata addu'a. Daga nan kuma sai ya wuce ɗakin ta gaba, ya wuce ɗakin ta gaba. Kenan wannan baya ɗaukar lokaci mai tsawo. To da yamma kuma bayan ya yi sallar la'asar, nan kuma in ya shiga, to kowace takan samu lokaci fiye da na asuba. Shine sai ya tsaya ya tattauna da ita, sannan kuma sai ya je jikinta ya mata kiss. Wannan kiss da wasu ke ganin al'adan bature ne, To sunna ce ta Annabi kai wa matarka kiss, ba al'adan Bature ba ne. Tun kafin a haifi Bature ake sunna kiss. Kuma duk littafin fiqh ai ya kawo qublatu, ai naka samu qublatu. Saboda haka wannan abin matan suna jin daɗi. Sannan kuma duk da ba kwananta ba ne, kenan ashe abin da aka hana yi ga matar da ba ta da kwana shine saduwa. Amma ba a hana runguma ba, ba a hana yin kiss ba, sai dai a tsaya a nan, yawwa, kada a wuce nan. Iya abin da za a kenan, a yi kiss guda ɗaya, a yi runguma guda ɗaya, shikenan sai a rabu, sai kuma rananta ya zagayo. Ke ma ɗin da kike fushi an mata kiss an rungume ta, ke ma a ranar kwananta ai za a miki kiss ɗin kuma za a rungume ki. Don haka kowace ana mata, ba ɗaya ake wa ba. Mu kuma inda son zuciyarmu yake, sai mutum ya dinga a wani guri baya yi a wani guri, ko ya fi son wani guri da wani guri, ko ya dinga ɗiban abin nan ɗin wani guri yana kaiwa wani guri. To wannan shi yasa ake halaka. Amma wannan lokuta guda uku, sannan lokutan dare kuma lokaci ne na matan gaba ɗaya su ma su haɗu. In suka haɗu, kaga wannan dole mai gida a nan muna so mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To na farko dai mu yi ƙoƙarin samar da wannan yanayin. Mu fara daga gobe ko jibi ko gata, mu fara ɗabbaƙawa, mu ga cewa in mun tashi daga abin nan da safe, mun je mun yi sallah asuba, mun yi azkar, mun yi addu'o'i, za mu je mu gaishe, mu bi ɗakunan mata mu gaisa da su, ko ko za mu jira a ɗakin mu su zo su gaishe mu. Sannan kuma mun dawo daga kasuwa ko daga gona ko daga aiki ko daga ofis da yamma, shi ma za mu je ɗakin su, za mu fara dosa, mu fara zuwa tukunna mu je mu gaisa da su, ko ko ɗakin mu za mu wuce, in ya so su su zo su ji mun dawo lafiya. Sannan da daddare in matanka suna kusa, za ka iya gayyato su su zo a ci abinci tare. Idan kana da irin masu zazzafan kishi kinan zazzafan, to irin zazzafan shine matsala. Amma kishi dama in ba shi ai ba aure, amma zazzafan ake gudu, mai zafi zafin, mai yaji yaji, mai barkono barkono shine matsala. Saboda haka za a iya zama, tunda Allah ya haɗa an zama 'yan uwa, kowace matarka ce, kowace tana son ka, kowace kana son ta, kuma sun riga sun yarda cewa haka tsarin yake, sai a zo a zauna a ɗakin waccan a hira, a tattauna, saki jiki, a dariya, a ba da labarai, a kaza. Yara su ma za su ji daɗi, yaran kuma sai su haɗe. Domin 'ya'yanki, kin taho da 'ya'yanki gidan abokiyar zamanki yau, an haɗu, an zo, yaranku sun haɗu sun zama ɗaya, kuma kun haɗu ga mai gidanku a tsakiya, ga ku a zaune kuna cin abinci tare, an gama an yi addu'a, ke kin koma ɓangaren ki, kin kwashi 'ya'yanki, sai gobe to hajiya, sai gobe to, sai gobe to, kai ma sai gobe to, sai na zo gobe. Kaga waɗannan abubuwa masu sauƙi ne. Ashe duk masu maganan wani soyayya da wani ƙauna da wani burgewa kawai ba su karanta tarihin Annabi sun ga abin burgewa ba. Zo nan kiss ɗin da wasu ke ganin kamar ustazai ba su iya kiss ba, sun iya mana tunda Annabi yana yi, matansa suke wa, kuma su ba a ɗaukansu a hoto ne. Kun san akwai bambanci tsakanin na yi abu a ɗauka da kuma na yi abu a lokacin da ba ɗauka ake yi ba. Shi abubuwan duk da yake na iyali ba abu ne da ake son wani ya zo da kyamara ko ya zo da WhatsApp ko Facebook ya ɗauke ka kai da matarka ya sa a WhatsApp, amma ana yi, ana yi. Saboda haka ba wai ɗauka kuma su waɗanda suke ɗaukan na iyalansu suna bazawa, su kuma waɗannan wani abu suka yi daban, ba irin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sannan kuma lokacin dare in yayi, in muka ɗabbaka waɗannan abubuwa guda uku, to za mu ga matanmu sun samu nutsuwa, sun samu kwanciyar hankali. Wannan shine sirrin zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da matansa. Sannan abu na huɗu shine Annabi yana ba wa matansa haƙƙinsu na mu'amala aure. Ba wata mace ta taɓa cewa an ƙaurace mata ko an ƙi amfani da kwananta ko an ɗauki kwananta an ba wata, babu wannan. Saboda haka yanzu za ka ga mata daga cikin abin da suke kuka da mazansu, bayan rashin lokaci da ba sa samu, bayan wato zama da su a hira a tattauna, sai kuma maganan haƙƙin saduwa. Wani zai ƙaurace wa matarsa kwata-kwata, sai ka ga tana kawo ƙara cewa yau ni da mijina wata 8. Akwai wacce ta ce min ma shekara kusan 8 mijinta bai saurare ta ba. Ta yi, ta yi, ta yi har ta gaji, yanzu kawai allurori take da maganin kau da sha'awa take sha, har ta rame, ta bushe, ta yi ƙuraje. In ta je ta ga iyayenta sai su ce ki ƙara haƙuri. Kuma ba wani haƙuri ba ne, saboda mai arziki ne, Yana ba iyayenta kuɗi, ba sa son ta fito. Ita kuma gashi tana shan azaba, tana shan wahala, tana cikin kunci. Ta ce in banda tana tsoron Allah, tana yawaita azumi, ta ce da yanzu ta faɗa harkar zina, da an samu mata aure tana zina saboda rashin haƙƙinta da baya. In baka da lafiya ko kana da ciwo ko kana da larura, ka gaya mata gaskiya, ka nemi magani zuwa shekara, in babu ka rabu da ita. Amma ba zai yi ka auro mace kuma ka san yadda ya kamata a bata ci, a bata sha, a bata sutura, a bata magani, a bata gurin kwana, a bata ilimi, a girmama ta, a mutunta ta. Haka kuma ya kamata a bata wannan haƙƙin na aure. Anas ɗan Malik yake gaya mana a wani hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito mai lamba ta 268, haka Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 309, daga Anas ɗan Malik yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zagaye iyalinsa gaba ɗaya a dare guda, kuma a lokacin yana da mata tara. Sai Malam Qatada ya ce wa Anas ɗan Malik, shin zai iya? Sai ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ba shi ƙarfin mutum 30. Shine Ibn Hajar Asqalani a cikin Fathul Bari juz'i na 9 shafi na 115 yake cewa tare da cewa annabi ya fi kowa tsoron Allah, ya fi kowa sanin Allah, amma tare da haka yana da mata da yawa, kuma wannan kula da haƙƙin matan bai sa shi ya kasa yin aikinsa na addini ba. Wato ya raba lokutansa uku. Akwai lokacin da ya ware wa Allah sallah kawai da zikiri da addu'a yake, akwai lokacin da ya ware wa iyalansa nasu ne su kaɗai a cikin gida, akwai kuma lokacin da ya raba lokacinsa yake ba wa kuma al'umma da aka aiko shi zuwa gare su, ya ilmantar da su, ya karantar da su, ya amsa musu fatoyi, ya musu gyara, ya shiryar da su, ya nuna musu abin da ya kamata. Saboda haka ƙalubalenmu masu gida, koyi da annabin rahama da manzan rahama sallallahu alaihi wasallama akan waɗannan sunnoni da muka faɗa guda huɗu, wanda kuma za mu ci gaba a shirinmu na gaba. Allah ya ba mu ikon koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin mu'amala da zamantakewanmu da iyalinmu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum.
مربعي حاشاك أن يبقى هشيما